Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan tasha namu na Auladus Salihun, inda muke gabatar muku darasin Arba'una Hadis wanda Imam Nawawi ya wallafa. Idan ba ku manta ba, har ila yau mun kwana a hadisi na 10, yanzu za mu ɗora a hadisi na 11 da yardan Allah. Alhadisul hadi ashara, hadisi na 11. An Abi Muhammad, an karɓo daga baban Muhammad, Alhassan bin Ali, Alhassan ɗan Aliyu, bin Abi Talib, ɗan Abi Talib, sibdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jikan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa raihanatihi, kuma abin soyuwarsa, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce, hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddato daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da baka kokonto. Rawahu Tirmizi wa Nisa'i, Tirmizi da Nisa'i ne suka ruwaito. Wa qala Tirmizi, kuma Tirmizi ya ce, hadisun hasanun sahihun, hadisin ingantacce ne kuma tabbatacce. Alhadisu sani ashara, hadisi na 12. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, min husnil islamil mar'i, yana daga mafi kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, barin abin da babu ruwansa. Hadithun hasanun, hadisin tabbatacce ne. Rawahu Tirmizi wa gairuhu haza, Tirmizi ne ya rawaito da waninsa hakanan. To masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau na Arba'una Hadis wanda Imamu Nawawi ya wallafa. A karon farko masu sauraron mu, in har ba ku manta ba, muna baku wannan hadisi ne domin a haddace shi tare da fassarar shi. Sharhinsa za ta biyo baya. Ku dai ku ci gaba da bibiyan wannan shafi namu na Auladus Salihun domin faɗakarwa da ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa a cikin wannan tasha namu na Auladus Salihun. Ina yi muku fatan alkhairi. Ma'assalam.